Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannu da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tuntuɓar Harshe, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta san ba shawara ko doka ba ne kawai, he wants her to do this ko da ranta za ta bayar. Ta san damuwar family ta, uwa uba Mr. Campbell, bai wuce ta zamto best law students a ƙasa ba, don ta sami gurbin tsaye masu musu akan mugayen harkokinsu ba sai an yi hayar lawyer ba. Well, hakan na da muhimmanci sosai a wajen Mr. Campbell, yana da tabbacin in har in 'yarsa lawyer ce, to bai da matsala yin komai. Sai take jin to lallai dole ta bar komai ta zafafa wasan har sai ta cimma burinta akan Asad. Failure. This not accepted again a gidan. Ba za ta taɓa mancewa ba sau ɗaya da wani ya taɓa zuwa position ɗaya da ita, har mamanta bata ji daɗin wajensa ba. Wasa da harkokin rayuwarta tamkar ta sayar da rai ne a wajensu, don fushin dad ɗinta bai da kyau sam-sam. Daga ido kawai ta yi ta ga ashe ma har ta iso unguwar da school ɗinsu take. Bata rage gudu ba, ta taka mota da ƙarfi, ai kuwa tana danno kai cikin gate ɗin makarantar, ba horn ba komai, sai aka ji zafaffen ƙarar kiiii na tayoyin motoci, na ga tayoyin mota, ga nata ga nashi, sun taho a gigice kamar za su gwara kai. Ƙoƙarin taka birki duka suka sake daga shi har ita. Ba a san waye yayi shigowar sauri ba ɗan uwansa ba, saboda babu ƙasa, duk interlock ne a harabar wajen, sai babu abin da ke tashi sai hayaƙi. Hakan ya ja hankalin ɗalibai har motan suka samu control suka tsaya face to face, kwata-kwata bai fi taku ɗaya ya rage su goga da junansu ba. Cikin razana da kaɗuwa ta lumshe idanunta ta yi tsaf, a hankali ta sake ajiyar zuciya. 10 minutes bata sauko ba, shi ma bai sauko ba. Ita bata san waye ba, amma shi tuni ya gane ita ce, don haka bai damu ba. Ta ɗan leƙa ta madubi ko za ta ga waye, bata gani ba. Tsaki ta ja ta yi wani wuf, har na ɗaukan murfin motar za ta ɓalle ne, don inda ta sa zuciyarta bankaɗe za ta ɗauka gidan wuta za ta je. Ai kuwa da fitowarta mutane suka fara ƙananun murmushi cike da jijji da kai. Bata ko tsaya ba sanda ta kai gaban motar nashi. Mota ta tsaya minti 2 ba motsi a can, sannan ta ƙwanƙwasa tight tinted door ba tare da ta ce uffam ba. Asad ya lumshe idanun shi cikin sake ƙare ma halittar ta kallo from head to toe. Kafin ya gama ya ji an ce, "Come out, motherfucker." Shi kaɗai ya fashe da dariya. Tun kan ya ce zai sauke glass ɗin, sai ga Molly da wata ƙawarta mai suna Rico Nestle suka kamo kafaɗunta da hannu. Ta a dame suka juya ta ce, "Camila, are you okay? Oh, out, let's call ambulance. You hurt?" Bata kula kowannensu ba, ta fice hannunta ta cikin ƙaramin tsaki ta ce, "Okay, stop it. Who is in this car?" Ta maida tambayar akan kowa kuma a hasale kamar dukkansu ne suka ja mata ɓacin rai. Kowa a wajen sai yayi shiru. Bata ankara ba kuwa sai kawai ta ji alamar inuwar mutum dab a bayanta. Bata ji saukowarsa ba, amma ƙamshinsa tuni ya fara sarƙe mata hanyar numfashi. Da ta juya ta ga shi ne, ta ɗago kai sama da ta mai tana mai ƙanƙance idanunta, fuskarta a mugun ɗaure safe, she don't wanna believe wani tsanarsa na gaske gaske shi ya gauraye da bugun zuciyarta.
Ta buɗe baki a hasale za ta kalle shi, sai ta ga ya juya gaban motarsa kawai yake shirin buɗewa. Ya daɗa bata haushi zai, "Hey you, hey you, why will you hit my car?" Ba tare da ya dube ta ba ya mayar mata same question ya ce, What did you hit my car?" Tsaki ta yi don ta san ba ta da lokacin da za ta yi jayayya akan hakan da shi. Shi ko ya kula in ta ji kamar ta sheƙe shi ma ina. Cikin dauriya ta ɗora hannunta a ƙugu ta kalli jama'a ta ce, "I know why." Tuni 'yan ƙorafi suka daɗa sa hankalinsu ta ce, "This guy is a coward." Duka students suka ce, "Woo!" Course direct take nuna shi da ɗan yatsa. Although hankalinsa na kan mota ɗin shi yana jin ta amma bai ɗago ba. "He want to kill me because I'm smarter than him." Aka sake dariya, wasu suna faman matsa mata harara alamun ba su gamsu ba. Dan me zai kashe ki bayan ya sha yin abin da baki taɓa yi ba? Wannan tambayar Asad ya ɗago kansa, wata ce a sahun farko cikin masu kallo ta jefo ma Kamila da ƙawayenta. Kamila ta juya za ta watsa masa harara, but she could do it properly sabida kallon ko a jikina da yake binta da shi. Za ta yi magana sai ta ji sautin muryar shi cikin salo mai ban mamaki ya ce, "Look, I'm sorry." Wani dirin saukan kalma ya sa ta ji kamar ta lumshe idanu amma sai ta fuske. Na lura ni ne na shigo ba tare da na lura ba. But I'm sorry ko? Oh sorry, okay. I don't wanna kill you, believe me. Yana fitar da magana ne a nitse cikin jan aji yana yi yana ɗan lumshe idanunsa cikin salo mai ɗauke hankali. Ƙarfin muryarsa na dirinsa mai ratsa ƙwaƙwalwa da kuma da kama zuciya duk ya birkita mata wajen lissafinta. Ita kanta uwar gayya sanda ta yi wani lagwas bare sauran mutane da ke kallon su cikin tsumayin burgewa da salonsa. Da zafafe kuma miskilar murmushi da ta isa ta sumar da kowanne mahaluƙi ya dafa kafaɗunta ba tare da ya ji ɗar ba. Lokacin ji take dab dab kamar ƙirjinta zai fito waje. Ya juya da ita gabansa suna kallon juna. Ita kuwa har yanzu cikin son ta yadda ta tsane shi take ji, sai ta shigo buge hannunsa amma bai ko cire tarwatsin idanunsa a kanta ba. "I say I never want to kill you," ya maimaita kamar maraya. "And I'm not a coward." Nan ma ya langwaɓar mata da wuya. So cute. Kamar za ta ari stumble sexy lips ɗinsa yayi yayin da yake can cizon leɓensa da mugun rigima. Cikin shauƙi ya ce, "I love you, Kamila." Wani lumshe idanu ta yi ta kau da idanunta da sauri tsaban ruɗewar da zuciyarta da ke zirar da hawaye da take dannewa sanda suka sauko ta yi saurin za ta goge ta kawo hannun ta za ta goge ya kawo hannunsa kamar zai taya ta. Wani irin buge shi ta yi a hasale. Har yanzu dai ba wanda ya kau da idonsa a kansu. Cikin sautin muryar kuka ta ce, "Babu wanda ya taɓa raina kamar ka. Who did you hell did you think you are?" Asad dariya yake yi sosai a zuciyarsa. Shi barin da ya ga hannunta na yi karkarkar shi yake daɗa amusing ɗinsa. Bai daɗa.
Bai daddara ba, cikin salo nuna gaskiyan zancen shi ya daɗa yunƙurawa kamar da gaske yana da abin da faɗa. Tuni ta haɗiye kukan, sai ta dakatar da shi a zafafe, "You love me, right?" Ya gyaɗa kanshi with confidence. Ta ce, "Congratulations, but I hate you. You are cold. Kuma kar ka manta draman ka zai sa na ɗaga gasana ba. Prove yourself you can." Ta tofa masa yawu a gabansa cikin harara ta ce, "Loser." Asad shiru yayi kamar abin bai taɓa shi ba. Kamila da ƙawayenta suna barin wajen kowa ya watse. A ranar lungu da saƙo topic ɗin kenan. Wasu ba su so haka ba, don sun sa rai Asad ne kawai zai iya ɗauke ma Kamila zafin kan nata, wasu kuwa gaba ta kai su, in ma soyayya ta yiwu damuwarsu dama bai fi a gwabza su kuma su ɗebe ƙarin ideas ba. Burinsu wajen Fatima ne kawai ta masa magana suka ɗan yi hira, also har yanzu tana ɗan jin nauyin tuhumarsa akan maganar soyayya da ya furta a fili akan Kamila ko a jikinsa. 'Cause he was ready but kuma ya san ko menene sakamakon gasar a ƙarshe, Kamila dole ita zata yi mummunar nadamar shiga sabgarsa. Su kuma da suka bar wajen har sai after lecture suka sami zama a operation hall, inda Molly ta ce sai an yi maganan Asad. A ganinta bata ga aibun shi, ta ce, "Kamila, did you always want to a normal life? Kuma in kika ce kina buƙatar wani rayuwa daban, and here is treasure standing before you. Ya fi ki kyau, ya fi ki ilimi, ya fi ki komai, amma sai walaƙanta shi kike yi." Kamila da ke acting kamar bata damu ba ta ce, "Ke ni fa a mafarki na nakan gaya miki ina son rayuwata daban, amma kin san ba zai taɓa yiwuwa in yi soyayya da wannan yaron ba a real life ba. A nan kuma duk wanda yake so ya maida wancan mafarkin gaskiya na tsane shi, dan ba abin da ya dawo da ni duniya ba kenan. I will be the first and the best, abin da kawai nake so ya gane kenan." Rico Naski ta ce, I guess this is all about your dad. To shikenan, mu dai muna son sa." Ta yi tsaki ta ce, "To hell with all of us." A haka hirar ta ƙare. Daga wannan lokaci cikin wasa har aka yi tsamari sai an saka gasar ana fafatawa. Idan ta ɗau abin da zafi za ta fara gaya masa magana, sai ya maida kansa wawa kamar da gaske son ta yake yi har ransa ya fi ƙarfin ta still, dan Asad kullum surveying ɗinta yake yi da sirrin baiwarsa. Sau ɗaya aka taɓa yi suka dawo daidai. Tun daga ranar ya lura da wani abu game da rayuwarta. It seemed like ba yin kanta ba ne, abubuwa da take yi kamar ya zamto mata dole ne, amma ta riga da ta yi imagine da hakan. Ya taɓe bakinsa yana jin da kayu ya ce lallai zai cusa masa wani ra'ayi dan an ga yana da ilimi da tabbas da ya tsine ma zaman lafiya a gidan, dan ya san ba zai taɓa iya rayuwar takura da doka ba. Bayan watanni 3 babu abin da ya sauya illa sabon salon shahara da draman Kamila da Asad ya yi, har academic an san da zaman case ɗinsu. Suka girgiza makarantar, suka tada tsumin ɗalibai da yawa da tarin gasa da gwabzawa a fanni daban-daban na karatunsu. Asad ya nuna wa duniya ita yake so.
Ita kuma kullum a cikin ɗaukar abin take da zafi, takan nuna damuwarta, ta kai ta buge shi a exam ɗin farko hopefully. Tana so a ce har su gama ita ce a kan gaba kuma yana kallo. Rana bata ƙarya, don haka ran Friday aka manna first exam timetable ɗinsu. Kowa ya je gida yana famar shirye-shirye yadda zai blowing points a result sheet ɗin ranar. Ranar orientation har haɗa baki suka yi suna cewa exam authority akan a manna result ɗin har da suna almost all students are confidence. Hakan kuwa aka tsara a weekend ɗin exam. School ba masakan tsinke don kowa ba ƙaramin karatu ake yi ba. Asad ne kawai yake nuna ma Kamila ita ce kawai a gabansa, baya aikin komai sai stalking ɗinta. Tun Molly tana dannewa har ta dawo ta rinƙa mamaki tana dariya a cikin tausaya masa. Sai ta ce, "Kamila, ai ba sai kin zafafa karatu ba, this is guy is smart. Anya ma yana ɗaukar littafi?" Hakan yana ma Kamila daɗi a ranta, amma ba shi ya hana ta nacewa akan littafi kamar yadda ta saba ba. During exam kowa zai zauna da ƙarfin gwiwarsa, amma Asad zai shigo ya zauna kamar zombie dolo gaula wanda bai san komai ba. Daga ka juya zaka ga yana twinkle pen ɗinsa kamar shi kaɗai aka ba da aikin zana map of the underworld. Gayu suka fara jin haushin yanayin some say that love is wicked. Ai kuwa ko a jikinsa har aka gama exam. A haka rana da suka je hutu ta buɗe mota zata je gida ta ga "Beautiful cat and Fendi no successful wishes" daga Asad. Tsaki kawai ta ja bayan ta karanta su, amma bata fitar ba har aka ta kai gida. Bayan sati 2, lokacin an yi short break, kowa yana gida gidan ubansa. Asad in yana gida harkan zuwa fatinsa kawai yake tunawa, amma Kamila kullum sai ta jira ta ga yunƙurinsa a kanta. Shi kuwa hankalinsa na kan salo daban-daban har sanda ya nemi zuwa har yadda ya nema yana zuwa night club kafin ya ji sauƙi. Yanzu da bana nan a can yake shan taba, don kawu har ya taɓa kama shi da shi. Baya tuna Kamila a rayuwarsa sai in Fatima Bagoje ta kira sa, and immediately sai yayi dialing number Kamila, duk da ma bata taɓa kuskuren ɗagawa ba. So iya kiran Fatima iya kiran sa hakan. Sati 2 ya cika. On Monday morning ya farka a kasalance sosai, da ƙyar ma ya iya wanka, bai sa ƙananun kaya ba, ya saka half jumper dark brown. It is mandatory ko wani ɗalibi ya zo yau, don a yau ne za a manna sakamakon jarrabawar su. Sannan ya yi taƙaitaccen bayani. Da Benz R 2018 ya shigo ya faka, bai sauka ba tukun idonsa dai na ta hango masa taron cunkoson ɗalibai da ke academic building. Shi ba gidan sama ba, is a curvy space babba haka wanda ya ɗauke da dukkan yawansu. Result ɗin ne yake nunawa akan wata personal election board. Result ɗin daki-daki ne, so rabe-raben gida na farko da na biyu na masu baiwa ne. Which of course duka sunayen 'yan Brain Box Club ne a jere, daga nan sai na sauran duka students da point ɗinka da number ka. Taron ya ƙi watsewa saboda farin ciki da mamaki da ya bayyana a kan fuskokin yawancin ɗaliban, ana ta murna. Can sai ga Kamila ta shigo wajen cikin sauri, idonta a sama, bugun zuciyarta har kamar zai yi amo. Cikin bankaɗewar jama'a da Fuska kai akan a bata hanya. Ta sa hannu ta duba first list a brain box ɗin masu sunanta ne na farko. Ta lumshe idanunta. She not shikenan. Ta ƙurunƙus. Ai kuwa wata da kinibibinta ta ja hannunta sama can gaba da list ɗinsu, sai ta haska mata sunan da yake saman sunayensu don ta ga abin da aka rubuta. Asad Zain Abdulshakur. It is badly written with red pens. Hannunta bai daina rawa ba ta duba font ɗinsa, ta ga it is three times hers, har ya raba nata sau uku. Cikin layin jim da dishi take ƙara tabbatar mata da abin da ta gani. Ta shafa board ɗin ya kai sau biyar.